Na'am.
Arnabul biɗa.
Eh?
Kilabul biɗa.
Kilabul biɗa. Na'am. A gwamma da ka tuna mai. Ya yi min tunin da ya kamata in bi ta kan matsalar gaskiya sosai. A shekaran jiya wani bawan Allah, ɗalibai dai sun turo min wani karatu, ko in ce dai wata tatsuniya da zage-zage ta wani kitatumin mahaukacin ɗan ƙwairo a Facebook. Mallamin Facebook ne. An turo min karatunsa na farko, to daga wai shiririta, afuwan, masha Allah, shiriritansa ta farko da ta biyu. Shiriritansa ta farko ciki ya farkon tashin farko ana ce da shi wai Asadu Sunna. Ka shirya Asadu Sunna. La ilaha illallah. Za ka koma Arnabus Sunna wallahi. Arnabul biɗa ma to. In dai tabbas Asadu Sunna kake, ka yi wa Allah. Ka fito mu zauna da kai. Ka cece ni, ka fito da ni daga cikin kogon nan da kake ganin hatsari ne.
Wane mutum?
Abu na farko da ya tashi da shi zagin iyayen malam. Shi ne maganarsa ta farko da ya buɗe. Ubanka wani. To, shi ne kuma Asadu Sunna. A'a, malam, sunna suke nan ita muka ce mun fita. Ba haka ba ne? Sun ƙirƙira a Sahihu Muslim da Sahihul Buhari manzon Allah na zagi babu gaira babu dalili. Ba su yi ba? Muka ce ba mu yadda ba. Su kuka ce wannan ita ce sunna, muka ce to babu mu babu ita. Ba shi kenan ba? Mu ba mu yadda manzon Allah na zage-zage ba. Ku da kuka ce sunna ku yana yi, ku tafi yana yi. Mu kuma tun da ita a sunna ku, mun fita ba mu yi.
Ba mu yi. Muna musulunci.
Lallai tabbas Asadu Sunna ta. Da yau kusan sunna, idan muka ce sunna biyu ce. Asadu Sunna tabbas. Sunnar da aka cewa manzan Allah ya fito zigidir da gudu. Sunnar da aka cewa manzan Allah ya kwayi cinya, ƙahon yaro tana zuza cinyar manzon Allah. Sunnar da aka cewa manzon Allah ya shiga Haibara tsirara. Sunnar da aka cewa manzon Allah ya mutu yana wayo-wayo. Wanda aka ruwaito yana Buhari yana Muslim, wanda ya ce babu ya fito. Sun ruwaita sun jingina, na Aisha ta ce in ya sa hannu ma ga ruwan sanyi sai sun tafasa saboda zafi. Yana nan a Buhari. Shine sunnar su, lallai asalin sunna, Allah ya ƙara sunna. Babu mu babu wannan sunna. In dai ita ce sunna, babu mu babu ita. To farko na farko ya tashi da zagin iyayen malam. To abin da zan fara gaya masa shine, shi wannan malamin Facebook kuma Asadu Sunna, ni na yadda Asadu Sunna kake, ban da ja, na yadda. Abu na farko da ya tashi ya zagi iyayen malam. To baki ya san me zai faɗa, bai san me za a mayar masa ba. Alhamdulillah, duk duniya, duk duniyar ilimi ta san wane ne mahaifin malam, kuma ta saka masa. Haka ne ko ba haka ba? Duk duniyar ilimi ta sara ma Shehu Muhammadu Nasiru Kabara.
Ya gaya muna waye babansa.
Haka ne ko ba haka ba? To abu mai sauƙi, duniyar ilimi da ka yadda da kakka yadda, Asadus Sunnah duk ta yadda da mahaifin mallan, ta sara masa. Mu mun san ka, ba mu san wa a ubanka ba.
Gaske.
Mu fito ka gaya muna wane ne ubanka. Kan ku yi mamaki, mun san wa, fito gaya muna.
Haka take.
Alhamdulillah, duk abin da za a faɗa tarihin mahaifin malam za ka ji mai kyau ne da ya dace. Kai kuma mun san na babanka, kuma baka Musa ba da aka gaya maka babanka gun sata rodu sojoji na halbe shi.
Allah.
Ka fito ka yi magana.
An kira hannu kan ya mutu.
Wurin ciyar da shi haram ke.
Wurin ciyar da shi haram, za ka ba mu mamaki. Gun ciyar da shi haram, don shi kaga ya ƙatotun nan. Ka fito. Abu na biyu, ya yi ikirarin cewa cikin abubuwan da ya yi, cewa wai malam in ya isa ya haihu.
Ya fito su zauna da shi.
Wane shi?
To abinda za mu ce masa, babu gami tsakanin sama da ƙasa.
Wane mutum?
Babu gami tsakanin tauraruwar Surayya da Sara. Babu gami tsakanin Fargana da Gana. Babu gami. Babu gami tsakanin gabas da yamma. Babu gami tsakanin takun tururuwa da na giwa. Alhamdulillah. Da farko dai abinda nake so na gaya masa, ya ji da kunnen ilimi. Duk duniyar ilimi, idan malami ya yagi takarda ya yi rubutu ya tattauna matsala, to idan za ka ga, idan kana ganin kai a ɓangaren dalili wannan abin da ya kafa ba hujja ta ba, kai ma za ka yagi takarda ka yi ni, ka yi rubutu, ka me da ni martani. Malam ya yi rubutu, malam ya yi. In ka haifu ka fito kai ma ka yi rubutu yadda malam ya saka ma duniya ta gani, kai ma ka saki duniya ta gani.
Ba zai iya ba.
Ba wannan ba ne? Eh?
An mai satar rodo ne fa.
Shi ne wannan.
Ba zai iya.
Mataki na farko ko ya yi rubutu. Misali Muqaddimatul Azifa. Malam ya tattauna matsala mai ruhi, matsala 600. Don haka kai ma ka yagi takarda ka zo ka bi ta kan matsala. Wannan na ɗaya kenan. Mallam Shehul Amirul Wa'izina kowa ya san malami ne mai talifi kuma na duk duniya. Ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya. Duk da ciki ya kawo shubhar wai Asadu Sunnan ga wai ka faɗin wai babu wai inda an ka san wai Amirul Wa'izina wai inda ba a san shi ba.
Ƙarya yake.
Wai babu wai inda an ka san Amirul Wa'izina wai inda ba a san shi ba. Gaya muna dawa dawa suka san ka. Mu ma za mu fito ma dawa dawa suka san ma. Abu na gaba, abu na gaba, na rantse da Allah. Abu na gaba ya ce maganganun da malam yake yi, ya zo su tattauna da shi gasa awa 4, a sake layi awa nawa, 2 a yi waya. To alhamdulillah. Asadu Sunna, gani na fito.
Alhamdulillah.
Wai yadda ya wasa da masussuka haka ne yake so yi ma malam.
Yadda ya wasa da masussuka haka ya kaso yi ma malam ko? To da kyau. Gani na fito. Kaf wata nukuda da malam ya tattauna. Bari ku ji.
Buga bai iyawa.
Bari ku ji. Daga ranar da malam ya fara busa sifika har yau ɗin nan har gobe, duk nukudar da ya kajin malam ya tabbatar da ita, yake ganin a ɓangaren ihtijaji da dalili zai iya korewa, ya zo mu tattauna.
Wane mutum?
Duk nukudar da ya ka ganin malam ya kore yana son ya tabbatar da ita a ɓangaren ihtijaji na dalili, ka fito. Kada ka ce ni ba ware ka nake ba. Ba haka addini ya ce ba. In dai ahlus sunna kake na gaske, sunna ku ba haka ta ce ba. Man ra'a minkum munkaran, to haka duk wanda ya fito, in dai ka haihu ka fito, ka ce malam ya zo ya zauna da kai awa 8, ni kuma zan zauna da kai awa 10.
Labbaika.
Duk nukudar da muka ɗauka awa 10 za mu yi online, awa 8 muna ihtijaji da kai, awa 4 a saki layi duk mai tambaya yayi.
Baika.
In ka isa ka fito.
Wallahi bai isa ba.
Kuma wannan in ka ce duniya ta ce yau ga ta tana jina suna jina, duniya ta ji in yau Asadu Sunna ya ce ba zai zauna da ni ba, to duniya ta tabbatar da makaryaci na ɗanci da
Kake.
Abidini suka yi wa.
Aka bidini ne, domin idan dai hujja gare da Allah ba cewa yake yi su abinda ka ba su tausayi waɗannan da malam ya tara ko, shin ba sai ya zo ya zauna da ni ba, ni ya fara ceto ni? Ni na yadda lallai duk nukudar da malam ya tattauna in tabbatar suwa ne yayi ka kore mun, in korewa ne yayi ka tabbatar mun, na yadda zan bi ka.
Shikenan, mu ma mun yarda.
Na yadda ka fito mu tattauna. Wagga buɗaɗɗiyar wasiƙa ta zuwa ga Asadu Sunna. Kana cewa wai malam ya fito Ya tafi wani Frankfurt na Sarki Zaki. Waye Sarki Zaki? Ka sani malam fa ba mashiriricin malamai ba ne.
Yana da abinci
Malam sakan ɗinai guda ya fi duk na malaman Najeriya shekara.
Gaske.
Sakan guda na rayuwar malam, wallahi tallahi billahi ya yi rayuwar wani malami duk duka.
Ƙwarai.
Yan kabu kabu kawai.
Don haka Asadus Sunna, na ƙalubalance ka ka fito, kuma wallahi za mu tattauna da kai cikin girmamawa. Na yi ma alƙawalin wallahi duk hujjar da malam ya kawo ka rushe mun ita, wallahi tallahi sam'an waɗa a zambi.
Na zama muridi ne daga ranar.
Daga ranar zan rinka ɗokan ma takalmi Asadus Sunna.
Ne mutum.
Daga ranar.
Malam ɗan lukuti.
Daga ranar. Wannan kenan. Abu na ƙarshe ciki dai, duk da yayi ta muhawaloli da kawo shubuhohi, wai kai da kaka magana ihtijaji, duk waɗannan zaman da ya guntu ya saki, ya soke malam, ya sa jan biro gehe aka nuno shi, ya sa malam ya ja mai jan biro. Mu ba za mu sa ma jan biro ba, domin mu an aza mu kan biyar doka da oda. Dokar ƙasa ta ce haramun na a soke wani malami online. In ka yi haka nan ma'ana ka halatta jini ne. Mu ba za mu yi ma ba, amma dai duniya tana gani kuma jami'an tsaro suna ganin ka. Don haka mu ba za mu soke ka ba. Amma in ka haifu ka zo ka soke mu da hujja ko mu soke ka da hujja. Mu nan muka iya.
Ko Ibn Taymiyyah ta.
Mu nan muka ƙware. Yana ta ƙoƙarin ya tabbatar da wai shubhar da ya kawo, wai sai ya ɗauki wani malami ɗan shi'a masu bai shi'a, wai ɗan shi'a ba, malamin da ya sa ya ce a danna shi. Kuma wallahi tallahi ka je ka saurara, da aka danna malamin na ana kashewa ya yi mai ƙarya. Abinda mallam duk da ɗan shi'a ne, abinda ya kwaɗi wallahi canzawa ya yi.
Maƙaryaci.
Wallahi ka je ka saurara, duk bai wuce minti 5 ba, yana kashewa wallahi ya kunduma mai ƙarya.
Aikinsa kenan.
Maƙaryata ne.
Tarbiyyar Ibn Taymiyyah kenan.
Wannan kenan. Don haka wai ya sa wai shi ba, wai ka san me ya ce? Wai wannan ɗan shi'a ya ce inna tai tafuna na Aisha, wane ya fi wane, don haka kai ma wane cewa da Amirul Wa'izina, kai ma yanzu sora kaɗan ka hito ka faɗa mana cewa uwarka ta hina na Aisha mata annabi.
La haula. La haula.
Dan Allah, dan annabi, Amirul Wa'izina ko taɓa ko na rantse da girman Allah, ka ji Asadus Sunna, wallahi tallahi billahi, duk kai yadda ka kawo mai rubuce ko murya audio ko bidiyo inda Amirul Wa'izina ya taɓa wata magana ko wadda take da alamar shubha cewa inna ta tahina na Aisha, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na koma muridinka. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na koma dan salafiya.
Ai ba zai samu ba.
In ya isa ya fito. Ba wai nan ba raddi na nake maka ba, ina lallaba ka, kai wa Allah Asadus Sunna, kai wa Allah ka yadda mu zauna.
Taimaka.
Kai wa Allah ka yadda mu zauna.
Ka taimaka.
Ba zagi, ka taimake ni ka ceto ni daga kogon ga.
Kuma kar ka kira mana Kibla FM. Ka hito.
Ka ceto mu.
Babu wani Kibla FM.
Muna
Ka hito. Ya saba.
Wannan kenan. Don haka mun karɓa, dama yayi tahaddi ko mun karɓa tahaddi, mu ma mun ma tahaddi.
Babu wata Kibla.
In ka isa karɓa. Kuma kakkaji ƙyanƙyani duk nukuɗar da kaka so wadda ka ji ta ma taushi taushi, fito da ita.
Au.
Gaya mun ɗai, ayyana lokaci.
Mu za mu je ko shi zai zo?
Kai za ka zo ko duk inda kaka so faɗin Najeriya kaf.
Ai lalle ana gafarta malam.
Ko mota ba ta kai ni, waɗannan ɗalibai na gabana za su min biza, zan taka jirgi.
Ƙwarai kuwa. Ai lalle za mu yi.
Ka shirya. Wannan kenan. Mu ba wasa muka zo yi ba. Malam baya da lokacinka, amma mu ka cece mu, mu da muka saurari malam muka yarda da shi, ka fara fito da mu. An fahimci wannan ko? Wannan kenan. Don haka nan za ka ta gwamma da ka tuna min wannan ta shiga cikin social media ta yawata.
Kowa ya ji wannan.
A taimake mu a tsamo mu Asadu Sunna.
A yi wa Allah Asadus Sunnah da irin makaman, ba ma kai ɗaya ba, da irin makamantanka.
Da kwalmi.
Don Allah, duk wanda ya ga ya ana dai ganin an ce mu cikin halaka muke ko awa Allah a jawo hannunmu. Duk wanda bai yi ba ko ya san ya saba umarnin wa?
Allah.
Allah da wa?
Manzon Allah.
Don haka ka bar mana kuwar wata sunna. Wannan luɓa-luɓar da ka yi, na rantse da Allah idan muka zauna.
Sai ta zube.
Sai ya haɗa zuwa.
اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.
Inganta lafiya.
اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أمواتا وأحيا ولكافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. بحرمة الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina kira ga masu social media da masu ɗauka su ɗauki wannan saƙon ƙarshe a yaɗa shi sosai na Asadus Sunna, saboda idan aka bashi cikin karatu zai yi tsayi, wata ma zai ce bai ji ba. Ku latsa shi kusa. Allah ya kai mu wani sati lafiya.